Son muka yi a gaba arzikinmu ya zam na Nijar ne, arzikin Nijar ya zam na Nijar ba na wani ba. Amma yanzu son muke mu amso incin ƙasanmu da kanmu.
Ranar 26 ga watan 7, sojoji sun yi juyin mulki a Nijar. Baya ga haka sun fito sun yi jawabi akan abin da ya sa suka yi wannan juyin mulki. Zan saka muku bidiyon ku saurara da kanku. Baya ga nan zan gaya muku abin da ba su lissafa ba. Kwarai kafin su yi wannan juyin mulki sun lissafa komai ta yadda komai zai tafi daidai, amma akwai abu guda mai haɗari wanda ba su lissafa shi ba. Ga jawabin da suka yi nan.
Da wanga harakoki na suka samu wanda maharinsu babban abin da muke nema gare shi shine Nijar ta zam ba ta bisan wahalar wani da ya hito da wani waje ya zo ya ɗauki arzikinmu. Son muka yi a gaba arzikinmu ya zam na Nijar ne, arzikin Nijar ya zam na Nijar ba na wani ba. Don saboda tun 1960 duk incin ƙasar da aka cewa an samu, incin ƙasa wannan ba mu shi ne an kai. Amma yanzu son muka mu amso incin ƙasanmu da kanmu. Wannan incin ƙasar da za mu amsuwa da kanmu shine duk arzikin da adda kwai cikin ƙasar Nijar ya zam Nijar ke hiddo shi, Nijar ka unhwani da shi ba wani ba. Kuma wannan ba mu iya yin shi sai waɗanga da annan da sun ka haddabe mu sun tai sun bar mu na ƙasarmu, su ne nasaru na horon shi. Dan ba nasaru guda kaɗai da kwai ba, akwai nasaru da yawa, amma nasaru na horon shi su ne suka addabe mu, su ne suka hana muna jin daɗi, su ne muka ce su hita su bar mu ƙasarmu. Ina tabbatar muku radda aka ce sun hita da cikin ƙasarmu sun koma wajensu ko sun tai inda suka so, sun bar muna ƙasarmu da bakin ran nan mun san da mun sami independence mu. Kuma insha Allah ta za su idan ba ƙasar su bace. Ƙasa tamu ce kuma tamu ce, muka yi abin da mun ga dama da ita. Da mutane sun bar su sun yi abin da suka ga dama, yanzu babu wanda zai yi wani abu da ƙasarmu in ba mu ba.
Maganar gaskiya, idan mutanen ƙasa suna jin irin wannan labarai suna farin ciki ne da haka, hankalin na kwantawa. Idan mutanen ƙasa suka shi cewa daga wannan lokaci duk arzikin da ake haƙowa a cikin Nijar, Nijar ce za ta riƙa amfani da shi daidai da kamata. Idan mutane suna jin irin wannan labarai hankalin su na kwantawa. Waɗannan sojoji da suka yi juyin mulki sun lissafa komai yadda ya kamata. Babban abin da ba su lissafa ba shine kuɗin sefa da ake kashewa a cikin ƙasar Nijar. Kwarai ga waɗanda ba su sani ba, kuɗin da Nijar ke kashewa shine sefa. Sannan sefa babu wani huri a cikin Afirka inda ake buga su sai a can ƙasar Faransa ne kawai. Kuma abin da ke rubuce akan waɗannan kuɗi shine sefa. Ma'anar sefa kuma Colonie Française en Afrique, ma'ana mulkin mallakar Faransa a ƙasar Afirka shine yake buge akan kuɗin da muke kashewa. Bayan an yi wannan juyin mulki, mutanen ƙasar Nijar sun gwada koran wasu mutanen Faransa waɗanda ke da wani matsayi a cikin Nijar. Duk wani mutum na ƙasar Faransa wanda ake ganin cewa ya kamata a kore shi, kai tsaye ne ake kore shi tafi ƙasar su ko kuma su riƙe shi can, amma ba zai fito ya yi aiki ba. Haka ne kuma suka gwada yi da sojojin Faransa cewa ya kamata sojojin Faransa su bar ƙasar dole-dole. Duk wannan mun san da cewa yaƙi ne domin neman 'yancin kai na gaske. Amma idan Faransa ta ce za ta mayar da martani, abin ba zai yi daɗi ba, abin zai zo da wahala ne ba da sauƙi ba. Ku yi tunani yanzu, idan Faransa ta ce kuɗin sefa da take ba wa Nijar a ce yanzu ta daina ba Nijar kuma, kaka Nijar za ta yi kenan. Nijar ba ta da kuɗin kanta da kanta, kuɗin da take kashewa a can ne Faransa ake buga su. Idan Faransa ta ce ta daina ba wa Nijar kuɗi fa, ƙasar za ta shiga cikin wani hali na kakani kai. Ku sani fa, Kafin ka iya yaƙan maƙiyi, musamman maƙiyin da ya rene ka tun kana yaro, tun baka san komai ba, idan kana so yanzu ka juya masa baya, to dole ne sai ka yi lissafi, dole ne sai ka shirya masa ta kowane ɓangare, dole ne sai ka tabbata 100% cewa ka shirya domin ka iya barin shi ka koma ga wani, ko kuma domin ka iya rabuwa da shi gaba ɗaya. Anan ina magana ne tsakanin Faransa da Niger. Idan Niger tana so ta rabu da Faransa, idan Niger tana so duk wata mu'amala da take yi da Faransa duk ta daina ta, duk wata alaƙa da ke tsakaninta da Faransa duk ta walwale wata alaƙa, ya kamata ta shirya ta kowane ɓangare. Alhali babban ƙalubalen da ke gabanmu yanzu shine kuɗin da muke kashewa a cikin ƙasar Niger, sefa, a can ne Faransa ake yin su ba a Niger ba. Kenan ya zama dole dole ne mu iya samun kuɗin kanmu idan muna so mu yaƙi Faransa. In ba haka ba za su iya amfani da wannan ƙaramin abu kawai domin su gana mana arkane. Yanzu mu ɗauka cewa Faransa ta daina ba wa Niger kuɗin da take bata na kashewa. Na san da cewa mutane abin da za su yi kawai shine Niger yanzu za ta fara buga kuɗin kanta. To lokacin da za a ɗauka wajen samun ilimin yadda ake buga kuɗi, lokacin da za a ɗauka wajen buga waɗannan kuɗi da kuma musanya su ga waɗanda akwai yanzu na sefa da kuma datar da su akan tsarin duniya, wannan abin zai ɗauki shekaru da yawa, ba yanzu ba ne za a yi shi. Sojojin da suka yi juyin mulki, na san da cewa wasu daga cikinsu za su kalli wannan bidiyo. Kun tsara komai yadda ya kamata banda wannan ɓangare, kuɗin da muke kashewa a can ne Faransa suke fitowa ba a Niger ba.